To tun daga wannan lokacin sai ya ce na haɗa na mai asiri, na haɗa shi da babbaƙon aljannu, na hana shi aure. Kuma wai yanzu na turo aljannu cikin gida ne, wai na hana wai ya gyara gida ne, gyaran gida ya kaso yayi, wai na turo aljannu na ci ya gyara gida. Dan ko shi ɗin yana shiga bokayen bai da aiki sai cibbace cibbace. Babu abun da bai yi na cibbace cibbace gabana. Yanzu ko ɗakin ma da nika sana'a cikin shi, shekaran jiya ya haya zai ban da ta ɗakin. Ba a koma sana'a.
Haya zai baya ko
Ni zai ba haya ta ɗakin. Sunana Shafa.
Daga ina?
Daga nan Gusau.
Daga nan cikin garin Gusau. Kake kin zo ita wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam, wato mai suna Human Rights Defenders. A menene abin da ya kawo ki a wannan hukuma a yau?
Na kawo ƙarar mijina ne.
Dangane da me?
Da cin zarafi. Tun dai da ni samu cikin wagga yarinyar bai wuce sati 2 ba ga jikina. Wata rana ina ma ɗan shi na farin haɗa ɗan ɗana guda na farin. Da safe sai kawai ya hito ya ce yaron ya hito ya yi abin da ya kasu dan nan gidan ubanai ne. In mutum ya gaji, ni in na gaji in yi gidan ubana. Sai na ce in yana son in yi gidan ubana ya sanya da za yi. Sai ya ce to in tahi ya saka. Sai na ce to shi kenan Guda.
Saki nawa kenan?
Sai na ce to shi kenan, ga sunan na bakka da su. Ka dafa su ka canye. Saboda akan ɗiyan duk ya ka walakanta ni, kuma ɗiyan naune ni na haihe su. Amma babu walakancin da bai man gaban su. In yi haka in hito kawai sai ya biyo ni yana buguna. Yana buguna sai ya mai da gidan ya rufe.
Shi mijin naki kenan?
Yana ta buguna, yana ta buguna, ɗiyan na ta kuka. Bayan ya ci gaba da buguna ɗin da yake ɗan kara ne, na ce maka harkar shanu ya kai. Sai ya ɗauko sanda, sandar da suka bugun shanu da ita, bayan duk bugun da yamma har garka. Sai ya ɗauko sandar ya buga mai ita ga kai. Sai da ni suma nan wurin, ban ƙara sanin inda nake ba kuma da cikin.
Bayan ya sake kin?
Eh. Sai ya ɗebo ruwa cike da bokiti bayan na suma sai ya zuba man ya fita ya tahiya ta yabba ni nan su ne. Ɗiyana na ta kuka, sun ka tai sun ka kira makwabta, sannan su sun ka zo sun ka kai ni har gidanmu. Bayan an kai ni gidanmu sati na 2 da zuwa gidanmu, ba zuwa nai, babu aiki nai, babu abinci nai. Sannan ne daga baya sai ya tura wani abokin shi, abokin shi dai ya shiga ya fita, a yi hankuri menene duk maganunukan da ni sha, ya ɗau alƙawali shi abokin bayan na koma shi zai an so su kuɗin da an haka shi ya kawo. Har yau dai ba a bada kuɗin ba, 14,000. Sannan ne yau in ya tashi da safe bai bani abinci. Sai mu yana haka nan kuma yana da zarafi ne. Yana iya zuwa ya dawo ya sau kaza ta ko nama ko lemu ya zauna ya ci su gabana ba a bani. Ina kallo, ina ji, ina gani. To yanzu samun cikin wagga yarinyar yau shekara guda an ka ci gaba da tahiya a haka. Farkon abin sai naka zuwa in tambaye shi in ce minin mashi, dan Allah ya akwai abin da nan mashi ya gaya min, sai ya ce wallahi ban mashi komi ba, ƙarya zai gaya min. Ban mashi komi ba, ko yana gyara wasu abubuwa wallahi sai dai wata amma ba ni ba. Da dariya da magana da wata hudda da wata mu'amala duk ya kashe su da ni sai dai da wata. Sai in ce to Allah ya sauwaƙe. Mun taitayan haka nan, mun tayan haka nan, ya hi ƙarfin wata 2 ina tambayar shi dalili ko mafari bayan komawa ta. Tun da ni koma an ce an yi sulhu gida, an yi sulhu, aboki na ya zo ya ce menene kaza kaza, shi abun ba haka nan bane. Tun da ni koma babu abun da an ka canza. Abun da dai na baro shi ne isku. Tun daga sannan abbe min magana ko sallama bai yi in ya shiga gida ne.
Yanzu abin zai kai kimanin tsawon wani lokaci ita wannan matsala ta fara faruwa?
Shekara guda.
Shekara ɗaya?
Eh.
Abin ya yi ƙamari misali zai kai yaushe yanzu?
Tun tsawon shekara guda abin yake da ƙamarin shi, saboda tun daga wannan lokacin ya kashe min magana, kuma wuri gida guda muka kwana amma ba wuri guda ba saboda ba ruwa ne da niya. Kuma ko ba haka nan ba yana iya shekara guda babu abin da ya shiga tsakani ne da ni.
Yanzu kun kai tsawon wani lokaci tare da shi a matsayin ma'aurata?
Yanzu shekarar mu 13.
Shekara 13.
Eh.
Amma tsawon shekara guda da ita wannan matsala ta faru.
Eh.
To ke kina ganin cewa babu wani abu da ke wanda kika hasashi ko kika ji a ranki shine dalilin da yasa kuka samu wannan saɓani ko wannan matsala?
Ni dai ban san abin da nan mashi ba, amma yana cewa ina hita, kuma ni sai in mun yi irin hakan ga da shi sannan in hita in ban mai gida na in tafi, kuma nan ina nan cikin shi ko in shiga maƙotan mu in zauna. Saboda bai yiwuwa ba in zauna ina zaune da shi baƙin ciki ya kashe ni. Ko ni ɗin ba sabulun wanka, ba na wanki, ba abinci isasshe. To da yake dai Allah ya sa ina ƴar sana'ata. To nan nika samun abun da na ci da ni da yarana, an waye gari ma wata rana ma jarin ya ƙare. Sai na zo gidanmu an ƙara tattala man shi. Yanzu ko ɗakin ma da nika sana'a cikin shi, shekaran jiya ya yi haya zai ban da ta ɗakin. Ba a koma sana'a cikin ɗakin.
Haya zai Bayar ko ko ke?
Ni zai ba haya ta ɗakin.
Duk da bai ɗauka ɗawainiyar taki kuma kin ƙirƙiri sana'o'in da zaki kare mutuncinki, shine ɗakin da kike sana'a yake cewa zai baki haya.
Duk da bai ɗauka ɗawainiyata. To kuma sannan harkar liddawa ya ban mu babu abinci. Ni ka ci da kaina har an ka tara kuɗi 37,000. Ya ƙi biyan su. Yanzu kuma wanga canjin da an kai ina biya 18,000. Kuma na haihu babu zuwa ne, babu aiki ne, kuma ina gida ne.
Yaushe kika haihu kenan?
Asibiti na haihu.
Yaushe?
Yau kwanan mu 42.
Lokacin da kika haihu bai zo ba ne ko ko ya aiko da saƙon kayayyakin hidima da sauransu?
Babu abin da ya aiko da shi, kuma bai zo ba, kuma wani nashi bai zo ba, kuma an haɗi mashi, kuma an haɗi gidansu, amma babu wanda A gida na nake.
To waye ya ma yaron suna?
Asibiti na haihu, asibitin da an ka haihu ai kaga za a biya su. To shine an ka ta kira na ya ƙi ɗaga waya kuma ya ƙi zuwa.
Bayan kin koma gida ne ɗin kina ɗan yin jigo ɗin misali, bai yi miki wata ɗawainiya ba ta a matsayin ki kina jigo na kula da lafiyar ki kuma
A'a, babu abin da an kaman, babu sabulun wanki, babu na wanka, har an ka kai ga suna, sai dai ran suna kawai an kai suna. To tun daga wannan lokacin sai ya ce na haɗa na mai asiri, na haɗa shi da babbaƙon aljannu, na hana shi aure. Kuma wai yanzu na turo aljannu cikin gida ne, wai na hana wai ya gyara gida ne, gyaran gida ya kaso yayi, wai na turo aljannu na ce ya gyara gida. Dan ko shi ɗin yana shiga bokayen bai da aiki sai cibbace cibbace. Babu abun da bai yi na cibbace cibbace gabana.
To shi abin da kike magana na cewa ya ce miki wai a kin hana shi gyaran gida kuma kin turo mashi baƙaƙen aljanu da sauransu. Ya aka kika tabbata shi ya aka yi ya tabbatar da cewa hakan, ke kina da yaƙinin cewa ya tabbatar da hakan ko ya abin yake?
A'a, ni bani da yaƙini, amma da cewa da sau na gaya maka yana biyan
Ma'ana kin ga akwai wata alama da kike gani wanda ya kallata wadda ka nuna cewa yana mu'amala da miyagun malamai ko bokaye din?
Kwarai ko ina ganin su, saboda ina ganin shi da laya kuma ina ganin shi da rubutu. Babu abun da bai umarni da su, yana shan rubutu kuma yana wanka da shi. Duk ina gani gabana.
To yanzu ki da kika zo a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam, menene kike nema kuma menene kike so ita wannan hukuma ta miki a yau?
To ni dai ina roƙon alfarma gare ta ta raba ni da shi, saboda gaskiya zamana da shi bai yiwuwa, tun da har ya ga abun gaɗin cibbace cibbace yana kawo abubuwan maganin nuka waɗanda ni ban taɓa sanin ina yin su ba. Kuma sannan ni duk gidanmu ba wanda bai yi magana da shi ba, ba wanda bai zauna da shi ba, ya tabbatar man da cewa babu wanda ya isa ya shirya shi da ni sai Allah.
To yanzu kike buƙata ita wannan hukuma ta miki?
Abun da nika roƙo gare ta, ta raba ni da shi.
Ba ki ganin cewa a sulhunta tsakanin ku ya fi amfani ko ya fi alfanu na idan aka gyara aka zauna, kila ita hukuma idan ta shigo ciki abin zai saito ya gyaru?
To na yi neman sulhu, na yi neman sulhu, wani ya yi neman sulhu, yan uwana sun yi, abokan shi sun yi, kowa ya yi, tsawon shekara guda babu wanda bai yi neman sulhu ba ya ce a'a.
A matsayin ki na matar shi, yanzu da za a ce a zauna a yi sulhu ya gyara matsalolin da ke faruwa tsakanin ki da ke da shi, za ki zauna da shi?
I, zan zauna da shi ko dan tarbiyyar ɗiyana, dan ɗiyana huɗu da shi ya kaga, kuma duk inda uwa ba ta tare da ɗiyanta tarbiyyar su gurɓatatta ce ga wangan lokacin da
Shine na ce da zai gyara za ki zauna kenan?
I, na ce zan zauna da shi.
To aka san haka fa kuma?
Tarbiyyar ɗiyana in daidai bai gyara tsakanina da shi, saboda ƙara in ban mashi wuri ne, tun da tarbiyyar ɗiyana ce nika nema kuma ba ta samuwa in suna kallon abun da muka yau da gobe za su tashi da gurɓatattar tarbiyya.
To.
Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauwaƙa, Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin.
Amin.
Masu kallon mu, ita ma wannan baiwar Allah da kuke gani, tattauna maka da ta kan matsalar da ke fuskanta da ita da ainihin mijinta na abin da ya shafi tauye haƙƙi na zamantakewa da yau, kamar yadda kuka ji a cikin wannan shiri ko a wannan hira ta musamman da muka tattauna a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, tare da ni Ahmad M. Jalo Gusau daga Mai Biredi TV.
Sunana Aisha Ahmad. Ƙungiyar ƙara haƙƙin ɗan daga nan ƙungiyar ƙara haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara da ke nan Kambar Plaza, 'Yar Dole, Gusau.
Ga waɗannan mata da suka zo dangane da matsalar suke fuskanta tsakaninsu da mazajensu. Za ki iya bayyana mana cewa wani ƙorafi ne suka shiga a gaban ofishinki na ɓangaren ki na mata?
Ƙorafin da sun ka gabatar cikin wanga ofis namu, ko da yaushe kullum aƙalla mutum mace biyar shidda tana kawo ƙorafi akan mijinta. Mazan su, kowace mace da abin da taka kawo ta ce namiji ya mata kaza, ya mata kaza. Kullum muna fuskanta wanga ƙalubalen. Dan ba mu ma yi niyyar sa ga social media ba, dalilin abin da ya sama mun kasa kenan akan don Allah maza su gyara halayyarsu tsakaninsu da matansu.
To misali ga kun yi bincike na su waɗannan misali ma'aurata na cewa ita matsalar ta kasa kai ƙarshe ne daga can ɓangaren mahaifansu, wato waliyan ɓangaren mazajen da matan?
Kwarai, muna bincike sosai. Wasu ma har uwayensu na zuwa nan cike da su aka komi da komi, kuma su kansu uwayen sun kasa, sai sun haɗo da hukuma.
To kasancewa ita wannan hukuma misali ɓangaren ki mai kula da al'amuran sha'anin mata, kare haƙƙin mata akan abin da ya shafi zamantakewa da cin zarafi. A waɗannan kisa-kisai, kamar da kika ce mafi ƙaranci kuna samun kes biyar, 10 da sauransu. Mafi ƙaranci ko mafi yawa kuna kai har kes nawa na mata a rana wanda kuke karɓa akan abin da ya shafi cin zarafi, wanda ya sa haka kuka fara sa abubuwan ga media?
Gaskiya aƙalla ga rana mace bata zo ba, cikin karance bata zo, muna samun mace takwas, bakwai, kai wata ran ma har 10 muna samun mace, kuma duk matsala dai ce kan aure, kan zamantakewar mata da miji.
Ok, wannan shine dalili kamar da kika faɗa cewa kuka ga cewa akwai buƙatar idan irin wannan matsala ta zo ku riƙa ɗorawa a duniya domin maza su fahimci matsalar ko da za ta gyaru. To wani kira za ka yi ga za ki yi misali ga su mazajen da kuma su kansu matan na cewa idan akwai wani abu wanda suke yi wanda ke kawo matsala tsakaninsu da mazajen, su gyara don ganin cewa zamantakewa ta samu sasanci da sauransu?
Kiran da zan yi akan maza da mata, dukan mu mu ji tsoron Allah, kuma dukan mu an ba mu kiwo, kuma dukan mu sai Allah ya tambaye mu kiwon da ya ba mu. Ba dan komai ba ma, ko dan iyalanku su tashi su ga tana ana yin su, kaga ba daɗi, an haddasar da ƙiyayya tsakanin.
Ok, ko dan tarbiyya kenan.
Tarbiyyar ɗiyanku da komi naku.
Masha Allah. To daga ƙarshe, wani kira zaki ga ɗaukacin al'umma ga baki ɗaya da mahukunta, kama tun daga masu unguwanni da sauransu, akan su riƙa sa ido da abubuwan da ke faruwa a cikin unguwanninsu na abin da shafi haƙoƙan mata ga mazaje?
Ina kira ga
su masu unguwanni.
Masu unguwanni da ma dai manya ma gaba ɗaya, dattawa, su riƙa sa ido ga zamantakewa na mutane da dama. Duk da mutane ba su son sa ido, amma dai yana da kyau ka gane wa adda laihi, wa abbe da laihi cikin zamantakewar rayuwa, ko da dan tarbiyyar ma yara ƙanana da mutane kai ta ƙarƙarin su bata.
Masha Allah, muna godiya gare ki. Allah Ubangiji ya kyauta.